Wai dan acaɓa da cuta, dan acaɓa. Mai mashin fa shi ma wasu ya cuce ka. Kai ni gidan shugaban malamai, Malam Ibrahim ya ce, "Ah, bawan Allah, ai tun muna yara ke karantar da mu." To zai karantar da kai, zai ci kuɗin ka. Wallahi sai zagaya unguwa bakwai da kai kafin ya kawo ka gidan malam. Ya zai mu kare lafiya? Wai gyada wannan fa, gyada wai sai an jera ta a tsaye, haka za a jera ta kubur kubur, wai dole sai an cuci mutane. Yau ka dubi man shanu fa, man shanu, sai mutanen da su je su nika ayaba, ayaba, a zo ana soya man shanu a gabanka, kana ji kana gani, wai ba za ka ji kanshi ba. Da an yi magana wai a ce mura kake yi. Ina muku rantsuwa da Allah, ina muku rantsuwa da Allah, ko Barau Dikko ke hancinka ba dai yana cikin manyan asibiti a nan jihar Kaduna ba, to in dai aka soya man shanu na Allah wanda babu haɗi, sai ka ji ƙanshin shi. Wannan al'ummar ƙwarewarsa a cuta fa, awara, wannan awara, wai ashe in ta kusa nuna tuwo ake murzawa ake sawa a ciki. Kai ka gawar subu subu malam, naira 20 20 malam, ashe tuwo da mai da yaji kake ta ɗiba baka sani ba. Wace irin musiba ce wannan? Allah ka gafarta mana.